الغادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace rana muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, ba don komai ba sai don mu faɗakar da junanmu, mu tunatar da junanmu abin da addininmu ya ƙunsa da kuma saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ban manta ba, a jiya muna cikin bayanin ayan nan wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab." Inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lalle mutane masu imani su ne waɗanda suka kasance suna sadar da zumuntar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce su da su sadar, sa'an nan kuma suna tsoron Ubangijinsu a cikin wannan zumuntar, wa yakhafuna su'al hisab, sa'an nan kuma sun kasance suna tsoron mummunan hisabi. Wanda wannan yasa muka ɗauki hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi muna bayani akan abin da ya shafi arrahim, wato bi ma'ana abin da ya shafi zumunta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, annabi ya ce ita zumunta da muke gani, annabi ya ce mu'allaqatun bil arshi, ta kasance tana rataye ga al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. Ta kasance tana rataye ga al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. Taqulu, tana cewa: "Man wasalani wasalahu Allahu, wa man qata'ani qata'ahu Allah." Tana cewa: "Ya Ubangiji, ina roƙonka, duk wanda ya sadar da ni, ya Allah, ka sadar da shi. Ya Allah, wanda kuma ya katse ni, ya Allah, ina roƙonka shi ma ka katse alaƙarka tsakaninka da shi." Ya shi yasa duk wanda ya kasance a cikin family yana yawan yin zumunta, yana kulawa da zumunta, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mai alƙawalin cewa zai tsawaita rayuwa ta yi, sa'an nan kuma zai sanya arziki a cikin wannan rayuwar tashi. Bi ma'ana, in dai ya kasance kana yawan zumunta, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai juyo da hankalin familinku zuwa gare ka gabaki ɗaya. Wataƙila Allah ya ɗaukaka ka da dukiya, ko kuma Allah ya ɗaukaka ka da wani abu wanda kowa yana son ya haɗa alaƙa da kai, ko kuma ya haɗa suna ne da naka, ko kuma a ce a'a, wani ai ɗan uwan su wane na. Za ka ga ‘yan uwanka kowa na son ya haɗa mu'amala da kai. Wanda mafi yawanci idan aka ce Allah na lilwata arzikin mutum, to mutanen mu sun fi ɗauka cewa Allah na bashi dukiya, wanda dukiya ba ita ce arziki ba. Dukiya ba ita ke nuna cewa wai kana da arziki na rayuwa ba. Ita dukiya matsayinta daban, arziki kuma matsayi ne daban. Wanda kowane lokaci ka kasance kana roƙon Allah arziki fiye da dukiya, domin dukiya abu ne wanda zaka ci ka canye ya ƙare.
Arziki kuma abu ne wanda za ka ci ka ba wa wani, ka taimaki addini, sa'annan kuma al'umma su yi alfahari da kai. Wani Allah na bashi arziki na lafiya, wani Allah ya bashi arziki na magana, wani Allah ya bashi arziki na jiki, wani Allah ya bashi arziki na gani, wani na ji, wani kuma Allah ya bashi arziki na kuɗin, sai a ɗauke mai jin ko kuma a ɗauke mai lafiya a cikin jiki ne. Amma dai bi ma'ana idan aka ce arziki, to wani abu wanda Allah zai baka kai kaɗai, sai ya kasance za ka iya ganin wani da naƙasun wannan abin. To ko menene wannan abin, shi arziki ne. Amma dai mutanenmu yau sun ɗauki me, idan aka ce wani mai arziki ne, da suna faɗin cewa to wani mai kuɗi ne fa, to ba shine arziki ba. To idan ka kasance kana sadar da zumunta, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari kan cewa zai azurta ka da wani abu wanda za a karkato da hankalin familinku zuwa gare ka. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan arzikin, sa'annan kuma sai ya lilwata rayuwarka, ya wasa'a ta, ya kai ki matakin da za a riƙa cewa wance ta yi tsawon rai a duniya, ko kuma wani ya yi tsawon rai a duniya. Yanzu wani ya ta haura ma shekara 70, amma ga nan da kafafuwa ne yana tafiya. Wance ta haura ma shekara 80, amma tana iya takawa tun daga mai ta hau hubba da ƙasa. Kaga ai gwargwaro dai Allah ya tsaye ta rayuwarki, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan rayuwar me, Allah ya sanya mata albarka. To shine wannan zumuntar take cewa, ya Ubangiji, haza muqamul aizi min al-qati'a. Ya Ubangiji, wannan tsayuwar da na yi a wannan bagirin, na tsayu ne domin in roƙi tsari daga gare ka daga yankewa. Allah maɗaukakin sarki ya ce mata, amma tardaina ay asila man wasalaki, ba za ki yadda in sadar da zumun, in sadar da ki, in sadar da duk wanda ya sada ki ga rahamata ba? Wa aqba man qata'aki, sa'annan in yanke rahamata ga duk wanda ya yanke ki. Qalat, sai tace, bala, tace na yadda, na amince ya Rasulullah, ya Ubangiji. Fa za Allah ya ce mata, fa za ka laki, to wannan baiwar ta kasance gare ki. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, iqra'u in shi'tum. Annabi ya ce ku karanta wannan ayar in kun so. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wanda wannan ayar tana cikin Suratul Muhammad. Allah madaukakin sarki yake cewa, shin kuna zaton in tawallaitum, in kun juya baya, an tufsidu fil ardi, kun yi banna a cikin doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, sa'annan kuma kun yanke alaƙar da tsakaninku da ƴan uwanku. Bi ma'ana mutanen da suke garin Makka sun yanke zumuntar da a tsakaninsu da ƴan uwansu. Duk wanda ya karɓi addinin musulunci, to za su yanke alaƙa da shi, za su kore shi daga cikinsu. Sa'annan kuma sun kasance suna saba ma Allah bisa doron ƙasa, sa'annan za su kori waɗannan ƴan uwan daga cikinsu. Ka kalli irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka diba irin alaƙar da a tsakanin manzon Allah da mutanen Makka. Amma lokacin da manzon Allah ya zo da addinin musulunci, sai suka katse wannan alaƙar, sun ka kori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikinsu. Lokacin da manzon Allah ya je gurin wani boka, wani dattijo wanda yake mahaifin, matsayin mahaifin Nana Khadija yake, da ya je guri ne sai yake ce man, yake Annabi yake ce ma wannan dattijo, sunan mutumin ya kwanta mai, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisin mai tsawo ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wannan dattijon da ya je, sai Nana Khadija tace mai, ba shi labari akan abin da ka gani jiya a kogon Hira. Tace mai, isma'u min ibn akika, yi saurare daga ɗan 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 uwanka. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara karanta mai, yace mai, jiya ina cikin kogon Hira, na ga wani abu mai saƙon ƙirar jiki, wata halitta mai girma ta zo gurina, ta makare ni, tana ce mini, iqra, iqra, iqra. Sai ce, yaya halittar wannan mutumin take? Ya ƙara siffanta ma wannan dattijon wannan halittar. Da Annabi ya siffanta mai, ya kammala siffanta mai, sai ya ce mai, haza namusul ladzi nazala ala Musa. Ai wannan mutumin da ka gani a cikin wannan kogon shine ɗan saƙon da Allah maɗaukakin sarki yake aikowa, yake aika ma Annabi Musa. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Sai ce, ya laita ni fiha jaz'a, ya kai cin wannan tsufan da nake ciki. Sai ce mai, iz yakhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su kore ka.
To tun nan, tun annabi bai fara wa'azi ba, an ka gaya wa manzon Allah cewa mutane ne za su kore shi daga cikinsu, za su yanke duk wata alaƙa da tsakani ne da su. To sai manzon Allah ya ce mai, awa makharji ya qaumi, wai mutane na za su kore ni? Sai ce wallahi lam ya'ti ahadun bi misli ma ji'ta bihi illa udiya. Yace wallahi babu wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi, yace wallahi face an yi kiyayya da shi, an kore shi. To shi manzon Allah mamaki ya kai, yanzu irin yadda ƴan uwa ne ka ƙauna tai, irin yadda mutanen Makka ke sun manzon Allah, yace yanzu iri na ina tuna akwai yadda za a yi mutanen Makka su kore ni tare da su. A cikin garin Makka, mutanen garin Madina sun fi yadda da manzon Allah fiye da matansu. Duk wanda ya je ya yi fatauci ya samu dukiya ta yi, to da nan zai wuce inda manzon Allah na ya aje mai, ya ce ya Rasulullah, ya Muhammad, ga dukiya ta ka aje mini, sannan ya isa gida. Mata ce ba ma za ta ga abin da ya zo da shi ba, sai ya je gida ya yi wanka, ya huta, ya ji da gajiya, sannan ya dawo wurin annabi a ɗauko jikka ta kuɗi, sannan ya lissafa abin da ya zo da shi, saboda amincin da tsakaninsu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To shi da manzo Allah ka mamaki, yanzu irin yadda mutanen nan ke kira na al'amin, amintacce mai gaskiya, a ce za su kore ni tare da su. Annabi sai ga gaskiya abin nan ba zai yi ba. To wannan lokacin da ya dawo gida tare da Nana Khadija, sai ya ce mata inni khashitu ala nafsi, ina ji ma kaina tsoro, ina tsoron kamar wannan abin da na gani zai halakar da ni. Ta ce mai wallahi Allah ba zai taɓa wulaƙantar da kai ba. Saboda ni? Sai ta ce mai innaka latasilur rahima, saboda kana sadar da zumunta. Wannan zumuntar da kake sadarwa, wallahi Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba. Wannan lokacin ta gwada jarumta mai kyau, domin keta a cikin gida zaune da daddare, idan mijinki ya shigo cikin gida 250 ya bisa gado ya lulluɓe, kice lahiya, ya ce miki ya gano aljanni waje, ha kina kwana gidan nan. Amma wallahi zuwa ta yi gaba na yi, ta ce mai kwantar da hankalinka, sha uhaninka aure mace mai hankali. Ta ce mai kwantar da hankalinka, ka sa nutsuwa, kana ganin abin biye da kai? Yace sosai, ga nan gabana. Sai ta fara ɗaga zaninta, tana ɗaga shi sama, tana cewa kana gani ne? Yana cewa eh. Kana gani ne? Tana cewa, yana cewa eh. Sai da ta kai wannan zanin zuwa ga katattarunta. Kana gani ne? Yace eh. Tana buɗe zanin sai mala'ika Jibril ya ɓace. Tace kana gani ne? Yace a'a, ya ɓace. Tace to ba shaidani ba ne, da shaidani ne zai tsaya yana kallon jikina, amma tun da kaga ya kauce to ba shaidani ba ne. To wallahi in wata ta yana cewa aljani ya gani, to ko da yake ahamuwa tana makwabta ba ta ko tsaya sai ta kai ne fa, amma sai ta samu zane ta lulluɓe manzon Allah, ta lulluɓe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana ji manzon Allah kai tashi na kwaita, tana ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance na muƙiniya cikin bargo, ya tattake ta lulluɓe shi, amma tana ji ana mai magana, manzon Allah na mai da magana, amma duk da haka nan tsaye take gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi na karabu da ni ka tafi, karabu da ni ka tafi. Ita kuma tana nan tana kwantar da hankalinka, Allah ba zai tozarta ka ba, ba zai wulakantar da kai ba, kana sadar da zumunta, kana taimakon baki, kana taimako ga abubuwa daban-daban na gaskiya, saboda haka ba za ka wulaƙanta ba. Shi kuma ana nan ana faɗa mai ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbuka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjir wa la tamnun taksir. Gashi yana kallon mutum da halitta wadda bai taba gani ba, fiffike ne sama ga fiffike 700 aga mala'ika Jibril, kuma ya fara gani ne wannan ranar, don me ba zai tsorata ba? Da wannan malamai ke jinjina mana na Fatima. Mala'ika Jibril ya je neman manzon Allah cikin gida nai, da ya je sai ya tsaya bakin ƙofa, sai ya kwankwasa ƙofar. Da na Fatima na cikin gida sai ta fito ta ga waye, ko da ta fito ta cimma mala'ika Jibril da cikakka halitta ta.
Ta kalle, ya kalle ta. Mahaifinki da nan? Tace eh. Yace to ki ce ana sallama da shi. Tace ta ce ya Rasulullah, ana sallama da kai waje. Waye? Tace wani mutum ne mai saƙon iya jiki da fikafikai. Annabi yayi shu, ta ga mala'ika kuma ga ta tsaye da hankalinta. To wallahi kuna ido biyu da mala'ika sai makabarta. Amma ita ga ta cikin natsuwa, ana sallama da kai waje, waye? Wani mutum ne ta gani da fikafikai. Wanda cikin mala'ikun Allah gaba ki ɗaya mala'ika Jibril ita karama halitta wannan. Don shi wata rana yana yawo cikin aljanna, ya bubbuga fikafikai ne, ya yi yawo, ya yi yawo, ya yi yawo, sai fada bisa jikin wani mala'ika. Mala'ikan na nuna al'amura ne, sai yana jin ƙaiƙai bisa jiki ne, kamar dai irin ƙuda ya hau jikinka haka. Sai ya sa hannu ya kai ɗauko shi, ya diba haka gani mina da yana diba kuma sai ya ga gashi da irin siffa ta yi, amma kuma gashi ɗan cito. Ya diba, ya diba kuma haka kai shi ma yana da. Sai kira wasu wacce ku zo ku gani wani abin mamaki. Ga abu ga hannu ne, gashi irin halitta ta kuma so haga ne da halitta mai kyau. Fa sami a sautan fis sama, sai jiyo ta ƙara a cikin sama ana ce mai wulaka, shugaban ku ne aga hannunka gaba ɗaya. Sai ya aje shi, sannu alaikum, ya ce to ranka dai Allah ya kai lahiya. Kaga cikin mala'ikun ma akwai waɗanda sun kafi mala'ika Jibril girman jiki, suna da ban tsoro. To shi kai ne mala'ika Jibril in ya shiga cikin wasu mala'iku ko gani ne ba a yi, amma duk girman da gane in ya shigo cikin duniya karkatawa ya kai, saboda duniya ta mai kaɗan. Fikafikai ne bai jin daɗi ya buga su yadda yake so cikin duniya. To da yana shigowa cikin duniya yana ganin cewa karkace ke tafiya. To wata rana sai ya ce ma Allah maɗaukin sarki, ya Ubangiji, ina son ka mini wata alfarma. Sai Allah ya ce mecece alfarma ta kake nema? Salma to Allah roki abin da kake so a yi ma. Sai ya ce ya Ubangiji, aljanna gadan daga ka halitta, ka bani dama in shiga cikin ta in zagaye ta gaba ɗaya, in ga duk ni'imar da ka sa ciki. Sai Allah ya ce anya zaka iya? Ya ce zan iya ya Ubangiji, a bani dama. Allah ya ce an baka dama, je. An ka buɗe mai gidan aljanna, ya buga fikafikai ne tashi sama ya fara yawo ciki. Yayi yawo, yayi yawo, malamai suka ce sai da ya shekarar 70,000 yana gudu cikin aljanna. Sannan ya kai wani wuri ya tsaya. Yana tsayawa sai ya haɗu da wata mata tana irin gyare-gyare cikin aljanna. Dama cikin aljanna akwai hurul aini ko akwai wildanul mukhalladun, suna na cikin aljanna suna aikace-aikace. To sai ya haɗu da wata mata, sai ya tsaya. Da ya gane ta sai ya ce mata, dan Allah tambaya gare. Kaga ya ɓace cikin aljanna ko? Ya ce tambaya gare. Ta ce mece ce tambayar ka? Ya ce daga gate main gate, daga main gate ni taso, gate ɗin farko na aljanna, daga can ni ɗago. Ya ce shekara ta 70,000 ina gudun gada ke gani, sai yau ni tsaya nan. To shi ne nake son in tambaye ki in ji shin da Allah tsakanina da ƙarshen aljanna akwai tahiyar awa ɗaya ko kuma yaya? Sai ta ce shin wai gate ɗin shigowa? Ya ce eh. Ta ce to ai ko gidan mutum guda baka hita ba, har yanzu cikin gidan mutum guda kake. Kuma wannan gidan shine gidan wanda in an karaba aljanna an ka ba kowa gida ne, shi yana wuta. In an ka yanto shi daga wuta, Allah sai ya ce mala'iku akwai wuri cikin aljanna ne, sai su ce ya Allah to sai dai bakin gate, sai a ce to aje shi. To gidan wannan mutumin da kake cikin hayyo baka hita ba. Akwai magana zagaye aljanna? Bahaushe ya ce batu ya mutu kuma ya makauce ko? To wallahi sai buga fikafikai ne ya dawo. To irin wannan mala'ikan ne fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gani, amma sai an kace mai ba zai tozarta ba, ba zai wulaƙanta ba. Saboda ni? Saboda kawai yana sadar da zumunta. Amma kuma waɗannan mala'ikun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda girman su sai da sama ta yi gyatsa, saboda girman da gare su da kuma girman su cikin sama. Sama da kanta sai da ta amsa. Annabi ya ce babu wurin da wani mutum zai iya taka kafa ce Face a wannan wurin akwai wani mala'ika ya dursuna ya aza goshi ne ga ƙasa yana ma Allah maɗaukakin sarki sujuda. Don shi ne kake ga baki ma Allah ibada, baki sallah, baki azumi, baki duk wani abu Allah ya saki. To shi Allah bai ma da buƙata da ibadarki, saboda a cikin sama mala'iku na can birjit. Wani mala'ika turar da Allah ya halitta sujuda ya kai, har yau da muke magana da ku bai ɗaukako ba. Wani mala'ikan turar da an ka halitta ruku'i ya kai, turar da an ka halitta tasbihi ya kai, har yau da nake magana da ku bai ban wannan tasbihin ba. Wani kuma turar da an ka halitta tahmidi ya kai. To cikin sama babu ko inda za ka yi tafiya ka aza kafa ka kwara ɗaya ta tsaya daidai. Manzon Allah ya ce ni kaina a cikin sama da mun ka shiga, annabi ya ce tafiya nake ina ingilisa, tafiya nake da saman yatsuna, saboda duk inda na aza kafa ta zan take wani mala'ika ne. To dan shi kin ji an ce Allah ya ce ki abu kaza, kake aza wai Allah zaki ma wannan abin. Muna kasuwa na jiwa tana cewa, tana ce mai uwarta, ni wallahi azumin gane nika ji yau ko sallah ban yi, kuma cikin kasuwa take. Tana iya yawo cikin kasuwa fa, amma ba ta iya yin sallah. Sai ita guda ka ce mata wallahi wancan ki ji tsoron Allah, ta ce wallahi tana gaba ga sallah ne ce kaji wadda aka gudu. Ba ta sallah sai ta sha ruwa. Ganin take tun da dai yanzu yunwa taka ji, to ai Allah ta kawo azumin nan, saboda haka sallar nan ma shi za ta wato ya hankulin sallar nan har a sha ruwa. Ba ta iya yunwa taka ji wai, amma ga ta cikin kasuwa tana ni. To kake yi tsammanin wai in kika wa Allah ibada ko kika bauta ma Allah, Allah ke taimaka. Allah bai da buƙata da ibadarki. In kika yi, kanki zaki taimaka. In baki ba, kanki zaki ma kuka ranar da kowa kama kai ne kuka. Ranar da aikin mutum zai amfane shi. Yau la yanfa'u nafsun, rana ce wadda imanin wani wallahi ba zai amfani wani ba, kuma ran wani ba zai taimaki wani ba, ganin wani ba zai taimaki wani ba. Don shi manzon Allah ran da zai fara wa'azi sai ya ce ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce ya ke Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce wallahi ba zan amfana miki da komai ba ranar alkiyama in baki bi Allah ba. To Fatima fa diyar manzon Allah an ka ce ba annabi da kai ne ya ce amfanin komai bai iya mata ranar alkiyama. To balantana ki hajiya ko ki malama, wa kike tunani ya miki amfani lahira in miki bi Allah ba? Babu wanda zai miki amfani a ranar alkiyama. Wallahi amfanin ki, amfani ɗaya zaki samu a ranar alkiyama, ki bi Allah. In an ka zo an ka riba ke bi shi, eh ga biya ce ke yi, to sai a ɗauko saura a taimaka miki, a yi miki roha roha a wuce da ke aljanna. Amma wallahi ana zuwa an ka gaba ki komi ba, ko makaranta ana son a taimaki mutum ba sai ya yi ba, sai ya yi ƙoƙari. Lecturers suka cewa in za ka yi jarabawa ka cika booklet, ko ba ka yi karatu ba ka cika ta, saboda in ya zo taimakon ka zai taimake ka ya sa mamaki mai yawa. Ko raba duk ta tashi an ka zo za a yi investigation, to ba za a iya biya ƙididdigar wannan note ɗin da kai ba, da an diba aka ga an samu mamaki kaza, dama ka cika booklet ɗinka, saboda haka da wannan za a yi ma lift a wuce da kai. Amma ai ma tambaya baka sani ba, ka yi shiru, ka hala layi guda nan ka bari, ka juya baya ka rubuta question, ya za a iya taimake ka? Yana zuwa sai ya sama biro ya haka. To haka lahira da ka zo babu wani abu da za ka zo a ɗayan ma roha roha da shi, to sai ki ga ɗaya an yi aina an shiga nan an yi ta nan, sai a ce kai ku wutar jahannama da ita. A ƙare da waɗanda da bisa layi, an aka ƙare da su sai a sake dawa da ke, a ƙara diddibawa, sai a ce a kai da kai sati 2 cikin wuta. Satin nan biyu da zaki cikin wuta, kowane yini kwara ɗaya manzon Allah ya ce kamar shekara 50,000 na duniya. Kowane yini kwara ɗaya shekara 50,000 na duniya su zaki cikin wannan kabari, su zaki cikin alkiyama. To ke sati 2 shekara nawa ki? Daidai wannan lokaci muna can mun yi kiba, mun sha madara da kaji cikin aljanna. A insha Allah ai da an zo za a ce ina Abdurrahman, mu ce to ga mu, a ce to insha Allah, insha Allah muna tsammanin mu samu rahama Allah. Allah ka samu cikin rahama ce. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ka son Allah madaukakin sarki ya yi mai rahama kuma ya lilwanta rayuwa tai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kasance yana sadar da zumunta.
Annabi ya ce ula'ikan waɗannan da suka kasance suna yanke zumunta, ula'ikan ladina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya la'anta, ya ɗebe ma albarka, sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya su a kasance makahi, ya sa'annan ya sanya su a kasance kurame. A kenan rashin sadar da zumunta yana sa ga auren Allah ka koma matsayin makaho, ko kuma ka koma matsayin wanda ya kasance kurma wanda bai ji. Sai Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana? Allah ya ce shin kuna tadabburin ayoyin da a cikin alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ko kuma zukatanku sun kasance busashi? Domin duk zuciyar da qur'ani bai ratsa ta, to wannan zuciyar busassar zuciya ce. Idan ana karanta alqur'ani, zaki ji alqur'anin yana shiga jikinki, to shi ka nuna cewa kina da imani. Yanzu mu diba in Allah na karatun alqur'ani, ya kike jin qur'anin na ratsa jikinki? Ni ma da annan tare da shi jin nake qur'anin nashi na tsima ni. To daga lokacin da ki ji wannan qur'anin bai shiga cikin zuciyarki, to wallahi baki da imani. Ka san akwai wanda shi babu abin da ka bashi nishaɗi in ba waƙa ba. In tana aikace aikacen gida, to iya ta tukunna sauti ta kai balan ƙarshe, ta dawo cikin gida tana daka ko wanke wanke, ita shi iya abin da ka bata nishaɗi. Hajiya, daga ke ga kanki haka nan, to baki da imani. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa. Kan mu haɗu ga hanya ki tare ni. Annabi ya faɗa. Annabi ya ce wallahi da a cika cikin ki da waƙa, gara a cika wannan cikin da ruwan ƙurji. Annabi ya ce wallahi ya fi miki alkhairi bisa ga a cika shi da waƙa. Ba fa waƙar ba, masu sauraron waƙar ma Allah ya ce sai ƙasƙantattu wulaƙantattu kawai ke biyan mawaƙa. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Sai wulaƙantacce ƙasƙantacce shi ɗaya ka biyan mawaƙa. Yanzu shi mawaƙin ba a magana ce ba, shi ba a kai mataki ne ba. A'a, masu biyan waɗannan mawaƙan ma sai ƙasƙantattu wulaƙantattu su a tare da su. To wata duk waƙa da ta fito sabuwa ta iya ta, duk waƙa da ta fito sabuwa ta iya ta, ta haddace ta. Saboda masiba ma waƙa in ta hito ta rubuta ta takai, tana saurarawa tana rubutawa. In ta rubuce ta iya sai ta bi wannan rubutun da ta yi, da ta bi shi ɗaya biyu uku tana bai waƙa shi kenan ta iya. Muradi ɗaya mawaƙin na yi tana amsa mu, suna yi tare. To duk zuciyar da kuma waƙa ta shiga ta zauna ciki, to wannan zuciyar za ta bushe. Idan kuma wannan zuciyar ta bushe, to zai kasance kina rena saƙon Allah. Sai kina ganin ai abu kaza ba komai ba ne, abu kaza ai ba komai ba ne, ai Allah mai gafara ne. Sannan kuma duk zuciyar da ta mu'amalanci waƙa, to wannan zuciyar za a yassare mata zina, za ta riƙa ganin zina ba komai bace. Shi yasa yau al'umma mana lalace. Malai ce abubuwa guda biyu ba su haɗin mu zuciya sai wannan zuciyar ta yi sha'awa ga zina. Abu na farko kiɗa, na biyu kuma waƙa. Waɗanda abubuwan don akwai waɗanda kiɗa ɗaya a matsalarsu, iyaka ya sha kiɗi, ya sa kiɗi babu waƙe babu komi. Kuma akwai waɗanda su kiɗa ɗaya suka yi ba su waƙa. To kuma akwai wanda shi kuma waƙa kawai yake bai kiɗa. To in wa'innan abubuwan sun ka haɗu ga mutum guda, wannan yanzu waƙoƙin da ake ana samu su kiɗi ko ba a sawa? Ana samu su kiɗa. Sai a sa kiɗi a toshe kunnuwa. In cikin mota yake, motar tasha a kashe ga an ka rufe gilas, an ka sa kiɗi ana jiya ana dididib dididib dididib, kana jin abin har cikin ranka. In ma kayan sa a kila kana kusa ga wata mace ana sa waƙoƙi na sai tana in baki ba sai rijiya ba ni zama cikin duniya ɗin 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 ɗin, ba haka ake ba. To kakki yadda waƙa ta shiga ta kulla alaƙa da zuciyarki. Don shi Allah mamaki yake, shin wai afala yatadabbaruna alquran, wai anya kuna tadabburin abin da a cikin alqur'ani?
In aka karanta Alƙur'ani, so aka zuciyarki ta natsu, ko ba ki san fassara ce ba, da ya ratsa zuciyarki zaki ji wannan maganar Allah ce. Ke san ɗan adam ya fi ƙarfi na tsara Alƙur'ani. Don shi Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi da Alƙur'ani ba daga wurin Allah yake ba, da a ce daga wurin waɗansu mutane yake, Allah ce lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da kun samu saɓani mai yawa a cikin yayi. Amma da yake Allah ya yi shi, an zauna an tsara an shiga an fita a yamuci Ƙur'ani, amma kuma an kasa. Akwai wani fasto ya ce ya rubuta Bible ɗaya ɗaya sama ga ƙwara 100 ga hannu nai. Cikin kowane ƙwara ɗaya sai da ya samu abin da ya canza ya yamutsa hukunce hukunci. Ya ce kuma ya je coci coci ya raba wannan Bible a cigaba da karatunsu, ya kai kasuwa a sayar. Ba a taɓa samun mutum ɗaya wanda ya ɗauki wannan Bible ɗin ya ce zai mai sharhi bai gyara shi ba. Sai ya ce bari ya ɗauki Ƙur'ani, ya ɗau Alƙur'ani. Da ya shiga cikin Alƙur'anin sai rubuta wani Ƙur'ani. Cikin Ƙur'anin sai ya mai gyare-gyare. In gyare-gyaren da ya yi, inda aka sa Ar-Rahman sai ya cire shi ya sa Ar-Rahim. Inda akwai Ar-Rahim ya maishe shi Ar-Rahman. Haka ya riƙa ma Ƙur'ani yana caccanza wasu abubuwa. Sai ya kai kasuwa ya sayar. Da ya kai ma 'yan kasuwa shi, sai cikin 'yan kasuwa wani dila sai ya ɗauki Ƙur'ani yana dubawa, yana buɗe shi yana karantawa, ya buɗe ɗaya, biyu, uku, sai ya rufe. Sai ya ce sun haka ya ba mu kashi kasuwan nan, ya za ka kawo na Ƙur'anin ka sayar? Ba ha malami ya kai ma Ƙur'anin ba, ɗan kasuwa ne ya kai ma Ƙur'anin, masu dillancin Ƙur'anin su sun ka gano akwai kuskure ciki. To ƙaddarta Ƙur'anin ya ba wurin ya kai makarantun ne. To ki zama kina tadabburin Alƙur'ani. Duk lokacin da ki ji ana karatun Alƙur'ani, abin da ake so ki natsu, ki riƙa jin Ƙur'ani cikin jikinki. To za ki ji Allah ya sanya miki natsuwa, Allah ya sanya miki kwanciyar hankali, sa'annan Allah ya tihe miki duk wata damuwa da kike da ita. Duk waɗannan hawan jinin da muke gani, wannan na da hawan jini, wannan cutar suga, wannan kaza, samu Ƙur'ani ki sake daɗe ki ta saurari. Wallahi za ki samu natsuwa da kwanciyar hankali, kuma za ki samu lafiyar da baki taɓa tsammanin ta ba. To don shi Allah ne yake zargin waɗannan mutanen, ya ce ai mafi yawanci ma masu ana mamakin shin wai wanda ke tadabburin Alƙur'ani yana sadar da zumunta, ko kuma a'a wannan zukatan nasu sun bushe na. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi, wani mutum ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala, sai ya ce ma ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li ahlan wa amman wa abban fa ayyuhum ahaqqu bi silati. Ya Rasulullah, ina da ahali, ina da mata da iyali, kuma ina da baba, ina da uwa. Ya Rasulullah, wa ya fi cancanta in sadar da zumunta ta? Qala, sai manzon Allah ya ce mai ummuka, mahaifiyarka, wa abaka, da mahaifinka, wa uhtuka, da ƴan uwarka, wa ahaka, da ɗan uwanka, summa adnaka adnaka, sannan waɗanda aka ƙasa ƙasa gare su. Yana da ƴan uwa, akwai baba ne, yana da iyali, yana da kawu, yana da ya ake ce mai ƙanin uba. Yana tambayar manzon Allah shi cikin waɗanda wai cancanta ya riƙa zuwa wuri yana ziyara? Annabi ce ai na farko mamakka. Dan dama al'adance mafi yawancin mutanenmu in za su yi gida suna barin gidajen uwayensu su je nesa gare su su yi gida. Mamakka na nan, kai kana can, kuma shi daidai. Ba a cika son mutum ya zauna shi da mata ce da uwa ce gida guda ba, saboda ba a zama lahiya. Wannan a shari'anci ma kenan. Sai dole sannan shari'a ta ba da dama ka haɗe matarka da mahaifiyarka gida guda, sai dole in babu dama. Amma in akwai dama to an fi son ka raba su, aƙalla su yi wata 3 ba su haɗu ba. Aƙalla matarka ta yi wata 3 ba ta haɗu da mamarka ba, sai dai su yi waya. Can ba a rasa ba ta kira ta, mama ina wuni, an yi lafiya, kaza kaza kaza, wani abu a ɗan gaggaisa, a ɗan magana, a kashe waya, shikenan. In za ta zo gidanku ta bari sai ƙarfe 2 ta yi, da ta to gidan ta yi sallah, Kafin ta ƙara sallar nan 2:30 ta yi ko mareciya ta san mai ɗan da da ta yi ma uwar ta aje mata ta ci. Kafin ta ƙara cin su magana huɗu akai. A zauna ɗaya labari ƴan uwa da saura a tuwa ɗaya labari a ɗaya hira zuwa ƙarfe 5, to ita kuma lokacin aikin abincin ta yayi. Sai ta ce to mama na yi gida, ta kama hanya ta tahiyarta. Amma dimo ka bar su wuri guda to za a fara rikici. Ita maman ɗanɗanta na, ita kuma mijinta ne, saboda haka kowa jin kai ne ya kai, kuma kowa bai ji a tauye haƙƙi ne. To wannan abin shi zai kawo musu matsala tsakani. Don shi shari'a tun farko ta ce to a raba, kowa yana wuri ne. To in ka bar gida ka to ka gaida mahaifiyarka, ka sadar da zumuntan mamarka, sannan ta mahaifinka, sannan sai ka je gurin ƴan uwarka mace, sannan sai ɗan uwanka namiji, sannan wanda duk a ƙasa gare su sannan ka kai gare. Amma waɗanda su a first. Jiya mun ɗauko bayani akan Hajjaji bin Yusuf Saqafi, wanda wannan kissa tana ƙarƙashin wannan hadisin ne. Akwai wata mata wadda ƴan uwa Hajjaji ce, wannan basarake, amma suna da alaƙa da ita da shi ta jini, amma kuma tana da ɗan tazara haka. To ana nan Hajjaju mulkin da ya kai na zalunci sai ya ishi mutanen garin Madina. Sai sun ka ce wasu suka yi tawaye, sun ka ce mu za mu yaƙe shi. To irin Hajjaju za ku yaƙi? Jawabi fa yake cikin masallaci, yadda ya ci gwamna yake jawabi sai ya ce ma mutane ne, ya ce to kowa ya kama kai ne. Ya ce wallahi abin da zan faɗa muku shine, kun ga masallaci muke ko? Sun ka ce eh. Ya ce wallahi in nace a haita ƙofa ka kun ka haita nan, wallahi zan kashe mutum. Iyakan misali annan ko a ce ta ƙofa gaza a haita, sai ki ce a ke bari ki bi ta nan dan nan cinkoso gare, to kina haita zai sa a dace wayanki. Kuma haka yayi mulki ne. Akwai sahabin da ma yasa an kama an ka datse mai kai, yasa an ka samu tire na zinari an ka aza kan, ya ce aje a kai wa mahaifiya saboda bakin mulki. In kina jin bakin mulki to ki samu kissar Hajjaji ki gani. In ya kama ka sai ya kama ayoyin Qur'ani, ka tabbatar da ba jahili na ba, sannan ya sa a yanke ka. Mutum na fi ƙarshe da ya kashe, wanda ya sa an ka kama sun kai shari'a, ya ce daga ka kashe ni ba za ka ƙara kashe kowa ba a kaina. Ya ce to ka ƙara kisan kai. To wannan matar da aka je aka yi wannan yaƙin, cikin waɗanda an kai wannan yaƙin da su, waɗanda sun kaje za su yaƙi Hajjaju, akwai mijinta, akwai ɗanɗanta, akwai kuma ƙaninta, uwarsu guda ubansu guda. Aka je aka yi ne aka kwana ana gwabza yaƙi, Hajjaju ya yi nasara a kansu. Sai sa an ka kamo mai fursunonin yaƙi, ana kamo bayi ko an ka kamo ɗiyan ɗanta, mijinta da kuma ƙaninta, an ka kamo su. Da aka kamo su aka zo da su matsayin bayi, fursunonin yaƙi, wanda duk wanda a gurin ya san hukuncinsu, ya san abu guda ya rage Hajjaji ya sa a yi a sare musu kai. ‘Yan uwan waɗanda an haka mu suna geye, kowa kuka ya kai. Hajjaji ya ce kowa ya fita, duk sai ta su bashi ko ya haɗa su ya yanke, kowa ya wace. Matan nan ta yi tsaye. Hajjaji ya ce mata lahiya? Ta ce lahiya kam, ina batun lahiya, ga ɗana nan, ga mijina, ga ƙanina na hannunka. Yace ina umurta ki da ki fita ki bar wannan wurin, in ba haka ba ke ma za ki shiga cikinsu. Sai ta ce ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da zumuntar da tsakanina da kai, ka ji tsoron Allah ka ƙyale su. Kaga ta tuna mai da cewa akwai alaƙa tsakaninsu ko? Kaga shi ma waɗannan yaya yake da su kenan, ƴan uwa ne na shi ma. Ta ce mai dun Allah ka yi hankuri. Ya ce wallahi ko ta fita ko ya sa a kashe ta.
Ta fashi da kuka, ta dahe kai, ta juya za ta fita. To wannan kuka ne ta yi, sai Allah ya jefa wannan kuka cikin zuciya, sai tausaya mata. Ka san makamin mace mafi girma shi a hawayenta. In ki iya sarrafa hawayenki, to ke kare da mijinki. Da ke iya sarrafa hawaye, to ke kare da namiji. In yayi miki abu, ki yi ni kina kuka, da an tashi da sahi ɗaya kina ta kuka, to zai sha toka ya daure irin ke daɗe baki mutu ba. Yayi wanka ne, ya sa tufafi ne, ta hiya yana hita ki ruhi gida, share hawayenki, ki kuma ki ci gaba da al'amuranki. Ki ji ya shigo, ci gaba da kukan ki, ɗaya ki dunkule ki ya mutu tuwayenki, alamar tuwar da ya hita kuka kika halar da ya dawo ya ci miki kina ta kukan nan, zai ratsa ɗaya ya wuce, ya je ya alwala ya tafiya ce. In ya dawo da daddare ya zo cin abinci, ki ɗauko kulolin abinci ne ki aje mai, kina ta kuka. To da ya ci abincin ne ya sha ruwa, za ki ga ya dawo, wai wanci mika faruwa, abin da ya faru ai ya riga ya wuce, kukan ga da kika ya kamata ki bar shi haka, ni oh ne wanga kuka. Sai ki hawa, to ba kai na ba, kaza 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 kaza, sai ki ga ɗaya ya sauko, an yi dariya an dare. In wani abu da ma adda ya miki bayani miki, amma ya ce mai miki abu, ke ɗora bala'i, kina hizgi hizgi kai kaza, ai ba a guna mana namiji tashi hankali. Ke san rikicin da kai kasuwa ka ka miki abinci gida ki ci, to za ki tuwa cikin gida kuma ke gwada mai bala'i. To hawaye ga mace makami na mai girma. To wa'annan hawaye sai sun ka faɗa cikin zuciyar Hajjaju, sai ce mata zo, sai ta zo. Sai Hajjaju ya ce, to zan miki wata alfarma. To duk mutanen da abubuwan sai sun kai mamaki, yaya an kai Hajjaju ya ji tausayin matan nan? Sai ya ce, ke haɗa ni da Allah, ke haɗa ni da zumunta, to zan wannan zumuntar. Ba wai Allah zai ba, zai ma zumuntar. Ya ce mata, to ke ga wannan mijin da mijinki da ɗan ɗanki, sannan kuma ga ƙaninki, uwarku guda ubanku guda da shi. Ta ce eh. Ya ce, to alfarmar da zai miki ita ce, ki zaɓi ɗaya daga cikinsu ki je da shi, ki bar min biyu zan kashe su. Idan alfarma ta ƙarshe wadda zai iya mata, ta zaɓi ɗai ta ban mai biyu, ga mijinta fa, ga ɗanɗanta kuma ga ƙaninta. Ta ce yanzu tun da kai min alfarma ban min guda, ai sakin su gaba ɗaya ba zai cutar da kai ba. Sai ce wannan ma fa saboda ke haɗa ni da zumunta ne, zumuntar ce zan ma. In ba ke yadda ba, to za a rasa su gaba ɗaya, ko dai ki ce ɗaya ko mu rasa, ko a rasa su dudduka. Kaga ƙara ƙaƙa ƙaƙa, sai an ka fara kallon kallon, kuma ba wai baya gare su ba ne, ga ɗan ɗan tsaye, ga mijin tsaye, kuma ga ɗan uwanta tsaye. To kin ga ke yanke cewa zaki zaɓa? Kai suna faɗin ƙane ko kuma wallahi ƙarya suka yi. Mace ta fi su mijinta fiye da kowa. To ana ga wannan tsakanin ta yi shiru, kaga su kuma sai sun ka ɗora kallon kallon, kowa ya ga shin cikin su wani na za ta fi suwa. Hajjaju shi ma tsura mata ido, dama gada dare ta kulla mata, sheri na kulla mata. Ka san in fashi da haka nan su shiga gidanka, in babu kuɗi sai su baka bindiga su ce to cikin ku guda ya halbi guda, da kai da matarka. Kuma bindiga babu bullet ciki ha, sai ka ɗauka ka harba, sai ka ji babu bullet, sai su anci bindiga su, sai su ce to ke ga zaman da tsakaninki da shi, sai su taya su. Kaga sun haɗa faɗa, sai su taya su, shikenan. In kuma ke kin ɗauki bindigar nan da sauri za ki halbi ne, ke ga ai suna hita da ki biyan su kenan. Ko bayan haka wani uzuri na isa ki yi ki kashe shi, to su buƙatar su ta biya, tunda baka ba su kiyo sun raba ku. To shi ma wannan abin da yake son ya mata, sheri ya kulla mata. To.
To kowa sai tsura ma wannan mata ido ya ga ya za ta yi. Yace mata min dukkan kina tahiya fa, ki niyya ki zaɓa ki take bani wuri. Sai ta ce mai ikhtara akhi, na zaɓi ɗan uwana. Sai kowa ya shi har Hajjaji da kai ne sai da ya mamakin wannan hukuncin da ta yi. Sai ya ce mata to saboda miki yanke wanga hukuncin? Sai ta ce mijina yau zai iya mutuwa in aure wani, ko kuma zai iya rabuwa da ni in sake auren wani. Ɗan ɗana kuma zai iya mutuwa yau in sake haihuwar wani ɗa. Ta ce amma in ka kashe ɗan uwana ba zan iya haihuwar ɗa ba zan iya auren ɗan uwa ba. Hajjaji ya ce to ki je da su duka na yahi musu. To me ta girmama a wannan wurin ta samu wannan damar? Ita ce zumunta. Zumuntan nan tare ta nuna ta yi aikin da Allah ya umarce ta ta yi. To sai Hajjaji ya tausaya mata, ya ce to sauran ma ki je nasu su ki je tare da su. To kaga zumunta na da girma. In kai zumunta don Allah, wallahi Allah zai baka sakamako. Wani mutum ya bar gidansu ya yi tafiya mai tsawo zai na wani gari, zai je gurin wani ɗan uwa ne. Sai Allah ya turo wani mala'ika da siffan mutane sun kaɗu ga hanya, sun ka gaggaisa da shi da wannan mutumin, sun ka tsaya suna fiya. Sai ya ce mai ina za ka je kai ɗaya cikin wannan dokar daji? Sai ya ce ai ƙasa kaza ina da ɗan uwa, zan je in kai mishi ziyara ne. Sai ya ce kaiwa ne, halar ɗan uwan naka mai arziki ne, mai dukiya ne, arziki za kana ci. Sai ya ce shi bai kusa halin da ɗan uwa ne yake ciki ba, zai je ne saboda Allah kawai ya kai mai wannan ziyara. Sai ce mai to ina maka albishir, ni ina da kake gani wallahi ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya turo ni in tambaye ka don shi zaka sadar da wannan zumuntar ko kuma don wani abu zaka je nema. Yace to kuma Allah ya ce a gaya ma, tunda don shi zaka yi wannan zumuntar to Allah ya baka aljanna. Da zumunta fa saboda Allah ya samu aljanna. Don shi dan uwa da ka gani ba wai an ce ka wulaƙanta ‘yan uwanka ba ko kuma ka yi nisanta su da kai ba, a'a duk cutar da suke maka ya zama ɗan uwanka yana kusa da kai, ko arziki gare ka, ka fahimci duk yaren da ka kawo cikin arzikinka suna zaluntar ka, to ka koye su gabaki ɗaya ka kawo ‘yan uwanka su su ci arzikin. Za ka iya mutuwa, za ka iya mutuwa yau. Idan ka mutu duk wanda yake tare da shi zai rabu da kai, amma ‘yan uwanka fa ko da sun kasance azzalumai dai ‘ya'yanka ba su rasa wurin kwana, ko an kisa su makaranta, an ƙi musu sutura, ana zaluntar su, ana ƙuntata musu, amma dai suna dai nan ina suna gidanka ba su rasa wurin kwana. Wanda mafi yawanci yau idan kana da ɗan uwa kan mutu ka bashi da ‘ya'yanka, za ka ga cewa himma ce ba ta waɗannan ‘yan uwan ba ne. Bai damu da karatun ɗiyanka ba, bai damu da suturar su ba, bai damu da ina za su kwana ba, bai damu da ina za su yi rayuwa ba, shi ne himma ce ya gina ɗiya ne. To shi yasa muke ba da shawara duk wanda adda matar da yake da ɗiya da ita, to yayi ƙoƙari ya gina ta, ya koya mata wata sana'a wadda ko bayan rai ne wannan sana'a za ta riƙe ta da ita da ɗiya ne. Ka fi gina mata kama akan ƴan uwanka. Wannan kawai shi ne. Da zarar akwai ɗiya tsakaninku to ya kasance su ka gina ta, saboda duk da ka faɗi ka mutu wallahi ƴan uwanka mantawa suka yi. Watan sanal ahibbati ba'da ashirin wa qad sirna izaman baliyat. Haka mai zuhudu ya ce. Waɗannan ƴan uwan naka da ke kuwa masoyanka ne sauransu ƙarya suke, za su manta ka bayan kwanaki 10. Ya ce wa qad sirna izaman baliyat, wannan lokacin kana can cikin kabari ka koma ƙasa, ƴaƴanka na bisa doron ƙasa ana wulaƙanta su. To amma duk da wannan kai ya sa wai ka ce kai ba za ka yanke alaƙar da tsakaninka da 'yan uwanka, za ka katse zumuntar da tsakaninka da su, su ma ka taimake su, ka gina su, ka ba su rayuwa mai kyau da abin da Allah ya baka. Wani ya zo yana faɗa shi da ƙane ne, suna buge-buge. To.
To yana da ɗaya manya, sai ɗiyan da taso za su harma wanga ƙanin baban nasu su fara bugu. Sai ya kara, ya ce, shi me za ku yi? Ƙanin nawa za ku daka? Shi fa ƙanina ne, ku kuma ubanku ne, ya za a yi ku da kai shi? Ya ce wannan matsala ta ce tsakanina da ni da shi, ni ɗan uwana ne, amma ku ubanku ne. Sai ƙane ya fashe da kuka, ya ce shi wallahi ya aza ko ya samu damar da zai jayewa ya sa ɗan su mai walakanci. Sai dawo yana roƙon yaye ya yafe mu. To ka gwada ma ɗiyanka cewa ɗan ƴan uwan nan naka fa suna da muhimmanci gare ka. Ko mace wannan da ake cewa mu ai wanci tare da ƴan uwan mijinta, to shi ya ja musu, shi ya ja musu. Da ka zo kana magana akan abin da ya shafi ƴan uwanka, ta kaɗo bakin da sai ya ce to kama bakinki, ka in ƙara jin ke sa bakinki cikin magana gidanmu. In ya tona bubbutai ƙane ne, wani ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza, kakki take ce ai laihin kana da ka ɗaukan mai, kakki ce haka nan. Ke ga za ki faɗa wannan magana ki shiga mai faɗa ko, amma zai aje cikin rene ba ki son ɗan uwa ne. Kama bakinki, in ba ki iya faɗin magana mai kyau kama bakinki. Amma da ya tona wannan didalin, in har yawan ɗumi gare ki, cewa ne ka yi haƙuri ƴan uwanka na. In dukiya ta ce suke ɓatawa, in ƴan uwanka ba su amfana da abin da gare ka ba, zai amfana da shi. Duk da baki jin daɗi saboda ganin kike za a ɓata abin da ake tara ma ɗiyanki ko, amma haɗa abin guda ma ƴan uwan na da muhimmanci. To jibi har abin da baki tambaye shi ba akan su zai to ya gaya miki. Amma da ke sa bakin ki ki fara ai kai ka ɗaukan musu, da kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, da za su ma haka, sai ce to kenan bayan irin haka zaki ci mutuncin su. Shi yasa da an cewa ne ya mutu, farkon wanda mata ta za ta fara faɗa da su, su awwa ƴan uwa ne. Yau ba su wagga kotu, ba a wurin mai anguwa, ba a wurin sarki, ba a wurin mallam wane, ana jidali, ana haɗu tashi wurin rabon gado, saboda tun farko babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, babu. To don shi ƴan uwa zumunta da kike ni tana da ƙarfin da Allah maɗaukin sarki zai iya ma family gabaki ɗaya rahama idan aka sadar da ita. Don shi duk duniya babu wanda ya ma ɗan uwa ne gata kamar Annabi Musa. Gata dai a ce ɗan uwa ya ma ɗan uwa gata, babu kamar Annabi Musa. Lokacin da Allah ya ba wa Annabi Musa manzantaka, ya bashi annabtaka, to Annabi Musa yana da matsala ta harshe, yana da yamin baki haka, ba kowa ka iya fahimtar magana ce kai tsaye. Sai Allah ya ce Musa, ka kawo wani, zan mai annabtaka, zan ba shi annabtaka, zan ba wani annabtaka, ku je tare kai da shi ku ci gaba da wa'azi. Sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Sai ce ya Ubangiji ka buɗe gabana, ka sanya mini tsoronka, ka yassare mini al'amurrana. Sai ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Ubangiji ka walwale kullin da aga harshe na su riƙa fahimtar magana ta lokacin da nake musu wa'azi. Sai ce waj'alni waziran min ahli, ya Allah ka sanya mini mataimaki daga cikin ƴan uwana. To bai shiru ba, sai ce Haruna akhi. Sai ce ya Ubangiji ga Haruna nan dan uwana, ya Allah shi ma ka bashi annabtaka mu je mu yi wa'azi tare da shi. Shikenan sai shi ma ya zama annabi, sai Allah ya bashi annabtaka, sai su je su yi wa'azi tare da shi da dan uwa ne. Kaga matsayi ne na dan uwa ne yaya daidai. To in wani ne fa sai ce ya za ina annabi yana annabi ki zai riƙa ganin mu hadu ɗaya ni da shi, sai ce bari ya jawo aboki ne ko kuma ya jawo kanin mata ce. Amma sai ya zaɓi ɗan uwa ne, ya ce waje alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya wannan ɗan uwan nawa ya zama mataimaki na. Saboda shi in yana magana ba a iya Fahimtar magana ce. Fir'auna ya mai sheri, kasan Fir'auna azzalumi muguna. Yana gida ne, to Fir'auna na kokontun wai anya Musa gaba shi na zai yaƙa te ya anshi mulki ne bai halakar da shi ba. Ana kokonto, yana kokonto. To mafari abinci sun ka taiti da Fir'auna da Asiya matar Fir'auna da Annabi Musa. Kissan na da tsawo, ba su ɗauko saboda lokaci. Akwai tayi? Suna zaune sun ci abinci. To sai Asiya ta ce bari ta ɗan zagaya ta dawo. Tana ɗagawa, Fir'auna akwai hitila kusa gare, sai kwaɓe wannan hitilar, ya tattake sa hannu ya tiki Annabi Musa dan bai so ne. Da ya tiki Annabi Musa, Annabi Musa shi kuma da ya jiyo hasale ya lalaba bai lalaba komai sai lalaba gemun Fir'auna. Da ya tuzgu gemun Fir'auna sai da Fir'auna ya dursu ne ga ƙasa. Yana dursunewa shi kuma ya tashi rai ne ya ɓaci, ya jawo ƙafa Annabi Musa ya gine riri riri. Yana kawo bakin kowa Asiya na kawa sai su kai shi sai ya rungume Annabi Musa yana mai wasa dan bai son ta gane bai so ne. Sai ce mata Asiya ta ciki yaro na da ke gani shi da zai halaka ni. Ta ce haba wanga ƙaramin yaro, wanga yaro kaka cewa na. Sai ce wallahi ba yaro na ba, kayan yayi mai fa. Ta ce hawa hawa ka rage yan ƙanne su samu yaron da kai zai kai ma kai. Sai ce gaskiya yaron da sai ki ya hankuri ki bari a kashe shi a nemi wani dai saboda Allah ya sa mata so ne. Ta ce to za a mai jarabawa in ya faɗi na yadda annabi ne haka shi. Sai ce to ya yadda. Sai an ka samu tire guda biyu. Tire na farko an ka zuba mai garwashi irin wannan da aka karewa ga icce jajajire na ci yana hayaki kaɗan kaɗan. Tire na biyu kuma sai an ka samu irin damammin dabinon nan an ka zuba. To kaga yaro na ganin hasken wuta cikin duhu ina yayi wurin dabino ya ko wurin wuta? To Annabi Musa sai ya rarraho, yana rarrahowa shi da hankali ne tunda annabi ne. Sai wurin dabino ya yi haka ɗauke dabino nan sai mala'ika Jibril ya kwaɓe hannu ne ɗauko wannan wutar, yana ɗauko ta kuma sai jefa cikin baki ne, sai ta ƙone mai harshe. Tana ƙone mai harshe sai fashe da kuka. Sai Fir'auna fashe da ha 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 ha, gobe ba ka sake, ya ji daɗi. To wannan abin shi an mafarin harshen Fir'auna, harshen Annabi Musa ya samu matsala. Sai zama in yana magana yana da yamin baki, ba a iya gane magana ce kai tsaye. To sai Allah ya samu Annabi Haruna ya kasance mai waziri. To kaga ai iyakar gata dai yayi mai shi. To akwai kuma wani wanda ya ma ƴan uwan nashi gata, Annabi Yusuf. Shi idan mun zo gobe in Allah so za mu shiga cikin kissa ce. Ana nuna mini lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladatai, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.